Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karanta muku littafin nan dai ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jema ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin samun ƙayataccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 35. Ok, na gode Sima, bari in nemi Hassanu na ji, saboda na yarda da shi ba zai iya aikata abu mara kyau a gare ta ba. To alhamdulillah, idan Kaduna suka wuce sai ka sanar min quality. Insha Allah. Suna gama waya ya laluba lambar Hassanu amma bai tafiya. Duk da ya so kwantar da hankalinsa ya kasa, har sai da abokanansa suka soma tambayar sa abin da ke damunsa. Amma kalmar kenan, ba komai, gajiya ce. Mahmud ne ya ja shi gefe. Likita, da abin da ke damun ka don Allah sanar min. Tunda ba wanda ya fi kusanci da kai kaf taron nan kamar ni. Boss, Ruma ta koma gida da wannan daren. Yanzu me zan ce wa Momi idan ta kira ni? Likita, kana son ɗiyar Momi ko? Wani zancen banza ne zaka dube ni ka min tambayar ina son Ruma? Shin ka taɓa hango tsanarta a cikin idanuna tun zuwan ta ƙarƙashin su Momi? Ba wannan nake nufi ba likita, domin ni shaida ne akan so da kulawarka akan Ruma daban ne, amma wannan karon son da nake nufi irin wacce ke kaiwa har matakin aure ne. Ajiyar zuciya Hamid ya ja, Mahmud ya kafe sa da idanu cikin faɗuwar gaba. Siririn tsaki Hamid ya ja ya juya zai bar wurin, Mahmud ya riƙo sa. Hamid, amsa min ko na samu nutsuwar ruhi. Bro, zancen ka bai da amsa ne shi yasa. Rumors ɗin da nake ji ashe gaskiya ne? Wulaƙanta matarka akan Ruma saboda ka nuna duniya kana son ta. Dama ai ban taɓa tsanar ta ba, duk kuwa a yadda take har yanzu. Yanzu da ta dawo normal tunaninta kaga kenan rumors ɗin da ka ji zancen banza ne, tunda kai shaida ne akan so da ƙaunar da ke tsakaninmu. Hamid, alƙawari zaka karya kenan? Na me? Ka tuna da kanka? Ka tuna da kanka, sai mu ci gaba da ganin. Daga haka Muhammad ya bar shi tsaye, ya ɗauki mintoci a wurin, zuwa can ya saki murmushi. Lallai wasa farin girki, Ruma ga mu gare ki. Ki tantance wanda ya fi dacewa da ke, don wallahi ba zan bar maka Ruma ba. Bros, sai dai idan ita ce ta furta min kai take yi, wanda ban fatan jin sa. Likitan mu angon Labiba kuma masoyin Ruma. Kallon da Khalid ya yi cikin nuna tabbacin da gaske yake ba wasa yake ba. Insha Allah sai na mallake su bisa inuwar sunnar aure. Yes abokina, ni ma ina tare da kai domin ka dace da su. Gidanka zai zamo abar sha'awa, amma sai ka jajirce don har na hango drama a gidan jarumin maza. Dariya suka ƙyalƙyale da shi. Mahmud da ke tsaye daga nesa na hangen su, duk sai ya tsargu tunaninsa zancensa suke yi. Bayan gama shan tea, Momi ta bata magani ta sha saboda complaint ɗin ciwon kai da take yi. Gado ta hau saboda tana fa. Momi, ina diary na? Yana nan. To idan uncle ya dawo zan amsa domin shi zai karanta min. Ke fa? Tashi zaune ta kama hannun Momi ta yi ƙasa da murya. Momi, idan da amana ai doctor ya cancanci jin abin da ke cikin diary ɗin. Na amince da zancenki, amma ban yarda ya karanta miki ba. Momi, idan kika ce sai ni zan karanta, na tabbata ba zan iya kai ƙarshen sa ba. Numfashina zai nemi barin jikina. Kin san abin da ke cikinsa ne? A'a. To idan an fice bikin Hamid, ni da kaina zan zauna na karanta miki. To Momi, na amince tun da kin ƙi aminta da uncle ya karanta min. Dota, ki nutsu. Ki san inda ke miki ciwo, rawar jikin da kike yi akan likita ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba, saboda shi namiji da kika gani ɗan bishiya ne. Ƙayoyin jikinsa sukar mace suke yi ba tare da sun duba launinta ba, musamman idan suka san son ta yafi wanda suke yi mata. Momi, to ya zan yi? Juriya akan duk abin da kika gani na faruwa tsakaninsa da matarsa, sai kuma ki dage da addu'a akan Allah baki zaɓinsa ba naki ba. Yardarsa ba naki ba, duk abin da ya fi zama alkhairi a gare ki ya tabbatar da shi ba tare da ya duba son ranki ba, domin zaɓin Allah ya fi zama tabbas. To Momi, dama ina yi amma zan ƙara dagewa. Very good. Tsakanin Mahmud da Hamid, duk wanda Allah ya zaɓa miki ina farin ciki, saboda dukkan suna nawa ne. Idan ko wani.
Idan kuma wani a waje ya zaɓa miki, shi ma ina farin ciki, saboda zaɓin Allah abu ne da ya fi komai alkhairi. Mommy, ni fa ban taɓa son kowa ba sai uncle, gashi kuma shi bai yi min son aure. Keep praying, daughter, duk inda mijinki yake nagari Allah ya kawo miki shi. Insha Allahu mommy na, ta ambata cikin kulle fuska wai ta ji kunya. Ja'ira, yanzu kika san da jin kunya bayan kin gama buɗe min sirrin zuciyarki. Wayyo mommy, dan Allah ki bari, kunya na kama ni. To na bari, my in love. Ware ido ta yi baki buɗe, dariya mommy ta sanya tare da ficewa. Ni wallahi ba surukarki bace, ɗiyarki ce, ta rufawa mommy baya cikin faɗar haka. Yo daughter, ai duka biyun yanzu zaki riƙa amsawa. Mommy, ni kam a'a, ɗaya dai. To shikenan, daughter. Yauwa mommy, dan Allah ki bani labarin yadda wannan dangantaka naku yake da juna. Kamar me kike son sani, daughter? Uncle ya soma sanar min cewa Umma Mama tare da Mama Mero duk uwa ɗaya uba ɗaya suke kenan. Ke da Daddy da su Anty Basira yaya da ƙanwa kuke? Haka ne. To abin da nake son sani, shin ke ce kika haifi su uncle? Me yasa kika yi min wannan tambayar, daughter? Mommy na, Allah shekarunki bai kai ki haife su ba. Kin ga fa idan suka tsaya gefen ki sai a ɗauka ƙannenki ne. Allah girman jikin Uncle Mahmud ma wani zai ɗauka ke ƙanwarsa ce. Ta kai ƙarshen magana cikin dariya. Ita ma dariya mommy ta yi, ta sa kai za ta wuce. Ruma ta ƙanƙame ta. Please mommy, sanar da ni mana. Idan kin gama jin abin da ke diary ɗinki, na miki alƙawarin baki labarin dangantakar mu da juna. In haka ne mommy, to ɗauko diary yanzu kawai na ji. Sai ki bani labari. Tafi ki kwanta, dare yayi. Mommy na, please, kina son koyan musu ko daughter? A'a. Oya to tafi ki yi abin da na ce. To Allah ya tashe mu lafiya, mommy na. Amin. Tana shiga ɗakin ta hango ta da ta kunna yana haske. Matsawa ta yi don ganin mai kiran, baƙuwar namba ce, sai kawai ta kashe wayar ba tare da ta ɗauka ba. Kwanciya ta yi cike da burin son jin labarin zuri'ar mommy. Sam ba ta ɗokin jin labarin ta a yanzu. Washe gari haka gidan ya koma rikicewa da hada-hadar tafiya ɗaurin aure, wanda daga nan za a taho da amarya, don haka tafiya har da dattijan mata irin su Mama Mero. Tunda Baby ma ta tashi bata fito ba saboda ganin yadda mutane ke walwala na ƙona mata kai, don haka su Lubabatu ba su san da dawowar ta ba. Tana kwance ko kayan barci bata cire ba. Wani English novel take dubawa don ya ɗauke mata hankali. Motsin da take ji ne yasa ta kalli ƙofar shigowa. Khalifa ne ya shigo, ta kafe sa da ido, ya langwaɓe kai yana shirin fashewa da kuka. Me kake so? Na zo ki taɓa ni ne, aunty. Allah ni ba baƙi ba ne don na fi Jalal haske. Su waye haka? A makarantar mu suke. Me yasa baka iya Hausa mai kyau ba? Ni ma ban sani ba, aunty. Ya magana hawaye yana zubo masa. Hannu ta waye ya taho cikin sassafa shige jikinta. Ajiyar zuciya ta saki tare da kaiwa su masa sumba. Ya kuma lafiya kamar zai koma cikinta. Ina son ka, takwarar Daddy. Ni ma ina son ki, aunty. Daga nan ta ɗauko wayarta ta kunna, ta nemo bidiyo na American film ta kunna masa. Dama ma abocin son kallo ne, ya riƙe wayar da kyau ya kwantar da kansa saman ruwan cikinta yana kallo, yana zuba mata hira cikin harshen Turanci. Cike da nishaɗi take amsa masa, sai hakan ya ɗauke mata hankali har ta manta da wani shagalin bikin da ake yi a gidan. Misalin ƙarfe 3 Momi ta shigo ɗakin, yadda ta same su suna barci sai da ƙwalla ya zubo mata domin Khalifa ya shiga jikin Ruma, ita kuma ta rungume shi bakinta saman goshinsa. Soyayyar uwa da ɗa sai Allah, Mami ta furta cikin ranta tare da juyawa za ta fice. Motsinta ya farkar da Ruma, cikin muryar barci ta ce, "Momi na, wani abu zan yi miki." Juya Momi ta ta iso gaban gadon ta zauna, ta kai hannu saman sumar Khalifa sannan ta amsa, "A'a, na dai zo duba ki ne sai na samu kuna barci." Kallonta ta sauke kan Khalifa, ta kau da kai gefe ba tare da ta ce komai ba. Tunda kin tashi to ki shirya, su mamin kina kan hanya. Me za su so yi? Kawo amarya. Ɓata rai ta yi tare da sauka saman gadon har ta kama handle ɗin shiga toilet. Mommy ta kira ta. Dawowa ta yi ta zauna gefe Mommy, ta jingina jikinta da jikin Mommy. Ban son abin da kike yi, ki daure yadda ba wanda zai fahimta halin da kike ciki. Hatta ko da mamin ki ban ce ki ba da ƙofar da za ta gane kina son Hamid ba. To Mommy, zan kiyaye. Haka nake fata. Kuma hatta da Hamid ina so ki kame, kada ki kuma ba da fuska har ya gano sirrin zuciyarki. Nan ne kam nake jin da kamar wuya in iya kau da kai, Mommy. Za ki iya, daughter, domin duk abin da ka saka kanka za ka iya. Dabara ta na cewa ki masa haka, ta nan za ki gano idan yana son ki, sannan dole ki soma kula ko da mutum ɗaya ne cikin tarin samarinki. Mommy, wallahi haka Rauda ta sanar min tun kafin in dawo, wai a nan zan gano ƙaunar da uncle ke min. Yes, gaskiya ta faɗa miki, domin mace a duk inda take da aji aka santa. Ba son tana fidda masoyi son ta tsirara gudun samun matsala, saboda wani zai bi.
Wannan hanyar ya ta wahalar da zuciyarsa, ko da ko yana son ta. To Mommy na, zan jarraba. Allah ya taimaka, amin. My in love baby Ruma, Mommy ta furta cikin dariyar zolaya. Tura baki ta ta shige bedroom Mommy ta kuma sanya dariya. Hamid ya yi kyau, ya Hamid ango ya kyau kamar a sace shi. Bayan ɗaurin aure suna tare da su Labiba suna ɗaukan foto. Ganin babu ma sai ya ji ransa ya ɓaci. Kafin ya gama ɗaukan foton ya silale ya bar wurin, ya koma cikin mota ya kulle kansa. Ya laluba lambar Ruma, cikin sa'a kuwa ya shiga, sai dai har ya tsinke bata ɗaga ba. Kasa haƙuri ya kira lambar Mommy, tana ɗauka ya ce, "Please Mommy, ki taimaka aminin ki da ki sada shi da ɗiyarki." Ta kunna wayar ta kirawo ta. Ta ƙi ɗagawa ne Mommy. To kashe wayar, ina zuwa. To, ya amsa amma bai kashe ba. Duk yana sauraron hananiyar mutane tare da tafiyar Mommy. Daughter, maza kirawo Hamid, na son magana da ke. Za ta yi magana Mommy ta katse ta. Ban son musu, ki aikata abin da na ce da ke. To Mommy. Hamid na jin ta amsa ya datse kiran, ya kira da hanzari. Ya kira ya yi hanzarin dialing lambar ta, bugu ɗaya ta ɗauka, sai dai bata ce komai ba duk kuwa da hello da ke aikin faɗa. Sai da ta ji ya yi shiru ta kalli wayar ta ga yana kai sannan ta ce, "Assalamu alaikum. Uncle, ya amaryanka da su Little?" Wa alaihi salam, ya amsa a daƙile. Murmushi ta wanda sai da ya jiyo sautinsa. Kin raina ni ko Ruma? Afuwan uncle, ka kira ina wanka ne, ban san ki da ƙarya ba. Allah ina wanka. Shine baki biyo kiran ba sadda kika fito? Ai man afuwa uncle, yanzu me yasa kina ji ina magana kika ki amsa? Nan ma ina neman afuwa. To me yasa kika sanya Hassanu ya kawo ki gida? Uncle, an ɗaura aure lafiya? Ta kauce bashi amsa. Lafiya lau. To Allah ya sanya alkhairi. Amin. Uncle, ina jin yunwa domin ko breakfast ban yi ba. Ga har ƙarfe 4 saura, ta ambata saboda gajiye tarin tambayoyinsa. Me ya hana ki cin abinci alhalin kina lafiya lau? Wash, ashe dai ban tsira ba, ta ambata cikin ranta. Ina sauraron ki. Uncle bari, idan na kammala cin abincin sai ka ji dalili. Ok, ni ma ko me za ki haɗa da ni. Kana kan hanya ne? Insha Allah yanzu za mu taso. Ok, Allah ya dawo kawo ku lafiya. Amin, ki kula min da kanki. Uncle kenan, zan kula ko dan masoyana. Su wa kenan? Aliyu, Abid, Mahir and others da na manta sunayensu, ta ambata cikin dariya sosai. Allah na iso muka ido biyu, ko Mommy bata isa ta hana ni hukunta ki ba. Wayyo uncle, Allah wasa nake maka, ban kula kowa, ta furta cikin ƙunshe dariya. Kashe wayar yayi, ita kuma ta zama Kashe wayar yayi, ita kam zama ta yi ta ci gaba da ƙyalƙyalar dariya cike da nishaɗi. Kai, na gode miki Rumi da kika sanya ni a hanya. Ai wallahi uncle sai ka furta kalmar so duk taurin kanka. Oh ni Ruma, ashe ba ni kaɗai nake haukan son shi ba. Wayyo daɗi, kashe ni, ta furta cikin tsalle ta faɗa gado. Yunwa da take ji ma sai ya koma cikin taku mai yanayi da yanga wanda ya zama halitta ta fito ta nufi kicin. Su Basira ta samu a ciki da ƙarin baƙin fuska wanda bata san su ba suna ta aiki. Sannu ta musu, sannan ta dubi Lubabatu da ke ta gantsarewa. Mama, ki je ki huta mana, san ba kya tausaya wa kanki, kina ta aiki sai ka ce kin sami ibadar Allah. Ruma, zaman bai min daɗi ne, wannan aikin kan ɗauke min ciwon baya da zaman kansa yayi, ko Mommy haka take wannan ƙorafin, amma na kasa iya zama wuri ɗaya. Ayya, to Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Anti Basira, me kike soyawa yake ta tashin ƙamshi haka? Dambu nama wanda za a sauke amarya da shi. Sai ta taɗa baki sannan ta ce, wato ita dai Mommy kuɗinta akan wannan bikin zai ƙare. Ga chicken da meat pie da meat pepper, sannan ga kuma dambun nama da sauran abubuwa, duk don isowar amarya, sai ka ce wacce za ta zo daga yankin Larabawa. Dariya Basira ta ƙyalƙyale da shi cikin cewa, ai ba ma ki ga komai ba Ruma, sai sun iso kin ga an soma fito da abinci wanda aka yi oda nasa musamman daga otal mafi tsada da ke garin Kaduna. Siririn tsaki Ruma ta ja ba tare da ta ce komai, ta ɗauko madaidaicin roba ta zuba dambun nama, ta fasa egg biyu, ta yanka albasa, ta matsa wurin Lubabatu cikin raɗa kamar mai tsoron kada wani ya jiyo ta ce, kin ji mama, ɗan samin wuri na soya egg ɗin nan. Ok Hajiya kwaɗayi. Murmushi ta cikin auna Basira harawa gefen ido saboda jiyo tana yi mata dariya. Tana kammalawa ta fice ba tare da ta kula maganar da Basira ke mata ba. Duk akan lamarin bikin wanda ta fahimci Ruma ba ta son a yi sa. Falon Daddy ta nufa, ta koci sa'a babu kowa, cikin nutsuwa take cin egg ɗin tana lumshe idanu. Bayan ta gama ta kora da Dudu milk mai sanyi ta fito zuwa kicin.
Wannan karan ba wanda ta kula, dan tana ajiye plate ɗin ta fice ta koma ɗakin ta, sai lokacin ta tuna da Khalifa da ta bari yana bacci, kuma har zuwa lokacin bai tashi ba. Matsawa ta yi ta sakar masa kiss a kuncinsa, ya motsa baki. Murmushi mai sauti ta yi tare da isa bakin bag ta ɗauki system da wayarta, ta koma fitowa zuwa kicin, ta bi ƙaramar ƙofar da ke kicin ɗin wanda sai sada ta da light garden. Da rumfar da ke kusa da swimming pool ta nufa, wanda shine ƙarami kuma wanda suka saba zama da Hamid a lokacin baya kafin su tafi UK. Kujera biyu ne a wurin kamar yadda ta sani a baya, sai madaidaicin tebur a tsakiya. Zama ta yi tare da ajiye laptop da phone nata, ta kai hannu ta ɗauki wani diary ta soma juya shi don gano mamallakinsa, amma ba wani shaida da ya alamanta mai shi. Buɗewa ta yi cikin jin faɗuwar gaba. Ikon Allah kenan, wanda baya da iyaka, sannan shi ke juya lamuran yadda ya so, mai sanya zukata cikin ƙaunar bayansa ba tare da ya duba nasaba ko girma ba. Abin da ta gani kenan a shafin farko. Cikin zumuɗin son sanin me ya ƙunsa ta koma buɗe shafi na gaba, nan ma ta hango dogon rubutu kamar haka. Na aminta ƙaunata yasa nake jin ƙwarin yi mata dukkan komai, har na bata matsayin da take kai a yanzu. Sai dai ba zan taɓa bari son zuciya ya kai ni matakin ɓacin zuciya ba. Billahi azim har cikin raina na bar masa ita. Allah na gode maka da ka sanya min zamowa mai nazari kafin zartar da hukunci. To fa, me hakan ke nufi? Kuma waye mamallakin diary ɗin nan? Ta furta a fili cikin shafar goshinta. Gyara zama ta cikin kallon ɗayan shafin, nan kuma ta ci karo da rubutu cikin manyan baƙi inda aka rubuta jimla ɗaya kamar haka. Alhamdulillah. Kalmar ta yi ta maimaita cikin nazari, cikin hakan ta kuma shiga next page. Allah ne ya shaida ta akan wannan lamarin. Wallahi na haƙura da ita. Sannan ina miƙa Allah godiyata da ya amsa min buƙata na goge min ƙaunarta a wurina, kuma na yi alƙawarin shige masa gaba a duk lokacin da ya furta yana son aurenta. Alhamdulillah ala kulli halin. Inna Allaha ma'as sabirin. Na haƙuri mai cike da ni'ima domin na koma jin ƙaunar abokiyar rayuwata sama da koyaushe. Allah ya biya ta da gidan aljanna, amin. Daga Ruma bata koma ganin rubutu ba har ta kai ƙarshen page. Tagumi tai tana auna wannan lamari, sai ta soma hasko tamkar an yi rubutun don ita ce. A take ta ji son kwatanta sadaukarwar nan. To ta yaya zan soma? Ta tambayi kanta. Ta fita lamuran Hamid da matarsa, ki yi aiki da zance. Momi, ki zama hamshakiyar mace mai danne halin da zuciyarta ke ciki. Duk rintsi kada ki bari ya ba da ke. Wani sashi na zuciyarta ya amsa mata. Yes, hakan zan yi. Sannan zan baya masoyana dama duk da ba sa a raina, karatuna shine burina. To in haka ne, me zai hana ki yi watsi da lamuran soyayya ki fuskanci samun cikar burinki? Na gode my heart, wannan shine abin riƙo da hannu bibbiyu. Ruma ba ta da lokacin maza sai na karatu. Allah ka sa in zama mai juriya hakan, amin. Daga haka ta maida diary inda yake, ta buɗe laptop nata, ta kunna karatun Alkur'ani ta soma bi, idanunta a lumshe. Akalla ta sami kusan awa 3 a wurin. Iskan hadari ya tashe ta kafin ta isa ciki, har ruwa ya soma jiƙa ta. Ta samu main falo cike da jama'a fiye da sadda ta fita. Gaishe su sai za ta wuce ɗakin ta, ta tsinkayi maganar Momi. Mami, my baby, haka za mu yi da ke? A hanzarce ta kalli Mami wacce ke zaune riƙe da hannun Labiba, wacce fuskanta take lulluɓe cikin babban gele. Sai Ruma bata lura da su ba. Afuwan mami na, wallahi ban lura ba ne. Da fatan kun iso lafiya. Lafiya lau mami ta amsa cikin mamaki da ta amsa mata ba wani ɗoki. Masha Allah, bari in ajiye kayan hannuna in zo. Oke, tana shiga ɗakinta ta samu ƙawayen amarya cike a ciki. A bakin ƙofar ta tsoge tana kallon su. Suna ta cin abinci wanda rabinsa naman kaji ne a cikinsa. Runguma da Liti ta yi mata ya dawo da ita hayyacinta, ta saki fuskarta tana kallon Sima da ta zubo mata ido. Sannun ku baƙin mu, ta furta cikin 'yar dariya. Yauwa mai gudun jama'a, wata daga cikin ƙawayen ta amsa da haka. Dariya suka sanya, ita ma dariya ta yi ta sake rungume Little. Dear, kun sha hanya? Ai kam mun sha. To sannun ku. Yauwa yauwa. Kunne Little ta ja ta riƙe hannunta ta yi ƙasa da murya. Uncle na neman ki yau, mai raba shi da ke sai Allah. Dan na hango tarin fushi a fuskanta. Bata kula ta ba, ta isa ta ajiye system ɗin hannunta ta fice. Little ta rufa mata baya. Tana da kyau ga sauƙin hali. San ba ruwanta, wata ƙawar amarya ta ambata kai tsaye. Duk ƙawarki Labiba ta fi ki sanin haka, Sima ta amsa mata. In ko haka ne, kishin hauka take yi da ita, tunda ta san ko waye ita, wanda ni yanzu ma na hango yarintarta. Karatu ya fi dacewa da ita, ba wai zancen aure ba. Yo ai dama Labiba ce ke haukanta.
Amma Baby ma yanzu ta soma karatu, domin ko secondary school bata kammala ba. Ikon Allah, suka ambata a tare. Kishin masifa ƙawarku ke da shi, san bata gano abin da ya kamata ba. Sai bayan ta gama ba da kanta Sima ta kuma furtawa. Dariya suka ƙyalƙyale da shi ganin yadda Sima ke maganar bakin gaskiyarta. Washe gari baƙi na nesa suka soma tafiya, ciki har da ƙawayen amarya. Momi ta bi su da kyautan ban girma, inda suka tafi cikin sanya mata albarka. Mami, Sima da Little ne suka rage ba su tafi ba cikin dangin Labiba. Su ma dan Momi ta roƙi su tsaya zuwa gobe saboda kukan da Labiba ke yi ya karya mata zuciya. Baby ma kam ta ƙi yarda su haɗu da ango Hamid, duk kuwa wayan da Little ke shirya mata na su haɗu. Bisa roƙon da Hamid ɗin ya yi mata akan ta tiso masa ƙeyarta zuwa ɗakin su, amma sai ta zille wa hakan. To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.